Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafa cikin wani zazzafan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Huguma, wanda yake zuwar muku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Sautin Hikima. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagoranta shirin. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe tare da liking tare da comment da kuma sharing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sai da ya kashe wasu mintoci kafin ya isa gida, a gajiye ya isa falon sai faɗa saman kujera yana limshe idanun shi kafin ya buɗe su, yana son manta komai amma abubuwan na ta zarya bisa kwakwalwarsa. Sai kawai ya miƙe zuwa bedroom ɗin shi, ya cire kayan shi, ya ɗaura towel, ya shige toilet, ya sakar ma kansa ruwan sanyi sosai. Ya jima zaune gefen gadon shi yana neman bacci ya sure shi, amma abin ya ci tura. Sai ya miƙe zuwa wani safe na musamman da ke ɗakin, ya saka lambobin sirri ya buɗe shi. Envelope ɗin da ya tsani gani yau da kanshi ya ɗauko ta ya buɗe. Abubuwan da ke ciki gaba ɗaya hotunan ciki suka bayyana. Take kanshi ya soma ɗaukan zafi, idanun suka kaɗa jazir da su, sai ya kasa ci gaba da kalla, ya soma tattare su yana tuhumar Shahida cikin ran shi. Me yasa Shahida, me yasa, me yasa zaki hakan? Me yasa kika tarwatsa ni? Me yasa kika tarwatsa duk wani buri da fata na? Ya karashe maganar yana cilla envelope din cikin abun ya maida ya rufe, sai ya fada saman gadon shi yana maida numfashi gami da ambatar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Washe gari ƙarfe 10:40 ya isa gidan. Cikin ɗakin shaddawa da ta yi masifar masa kyau ta fito da kyawunsa a jikinsa. Dukansu suna falo suna karyawa. "Uncle, sannu da zuwa, ina kwana?" suka dinga faɗa ɗaya bayan ɗaya. Fuska a sake yake amsa musu, yana tambayar lafiyar kowa, suna amsa mishi. "Ina ummin taku?" "Tana sama tana wanka." Sa'ida ta bashi amsa bakin ta fal da zance. Turaren ta ya ciro ya mika mata, ta sa hannu biyu ta amsa cikin murna. "Na gode sosai," ya amsa yana duban tashar da suke kallo, Hijira TV. Waƙoƙi suke sanyowa na mawaƙa daban-daban. Sa'ida ce ta tashi daga cin abincin da take, ta dawo kan kujerar da Anwar yake kai. "Uncle," ta faɗa ƙasa-ƙasa. Waiwayowa yayi yana kallon ta. Maganar mu ta jiya. Shiru ta yi ta ganin sakowar Anti Usaina, suna haɗa ido ta hau rarraba idanu. Miƙewa ta yi tsaye kafin ta iso ta jefa mata harara. "Ku kwashe farantan nan ku kai kicin. Muna ki haɗa su ki wanke, ke kuma uwar zance ki bi ta ki ɗaura abincin rana kafin ki gama lakakin naki kin gama." Duka suka miƙe, falon ya zama daga ita sai shi. Ta zauna tana duban shi. "Jiya sai kuma na ji ka shiru. Sa'ida ta ce ba za ka samu shigowa ba." Yana shafa kanshi ya ce, "Wallahi jiya na ta wani uzuri ya tsaida ni." "To Allah ya rufe asiri." A mutunce ya gaishe ta, ta amsa masa cikin kulawa, sannan daga bisani ta ce, "Ko a haɗo maka abincin kari?" "Eh to, amma ba da wani yawa ba." Ɗauki idanta ta yi daga kan shi ta mayar ƙofar kicin ɗin, ta kira Sa'ida ta ce ta haɗo mishi. Yana karyawan suna taɓa hira a hankali, shirunsa ya fi maganar sayiwa. Hankalinsa ya karkata kan Hijira TV da suka sako waƙar Jarumar Mata, sai ta dinga taɓa ran shi kaɗan kaɗan tana tuna mishi wani lokaci can baya. A nutse ya ɗauki remote ɗin da ke aje kusa da shi ya sauya tasha, daidai sanda Antu Usaina ta ce, "Anwar, ya kamata fa a ce ka soma shiri. Biki saura sati 4 amma ban ga alamun hakan tattare da kai ba." Sai da ya haɗe abincin bakinsa sannan ya ce, "To me zan yi anti bayan wanda na yi?" "Kamar ya me za ka yi? Haka za ka aurar musu ɗiya babu maganar lefe babu komai?" Aje cokalin hannunsa yi sannan ya ce, "Ni fa anti da za ki yarda da magana ta, a yi haƙuri a ƙara min wasu watanni. Saboda baka da gidan saka ta ko baka da kuɗin yi mata lefen ko sadaki ne baka da shi." Murmushi ne ya subuce masa ba tare da ya shirya ba. "Au, dariya ma nake baka ko Anwar?" Kai ya girgiza, dariyan na kubuce masa. "Ni na isa antina, kawai dai naga kina yin Nafisa da yawa ne." Zamanta ta gyara sosai, alamun maganar da za ta masa na da mahimmanci. "Ba haka bane Anwar, ka fahimce ni. Mutanen nan suna da kawaici da ɗauke kai, ba su da son zuciya ko tilasta mutum. Da wasu ne su yadda suke ganin sun isa da kai ɗin nan, kawai za su baka umarnin ka auri ɗiyarsu ne, su saka kuma ranar bikin da komai, baka da ta cewa. Uwa uba ina gudun halayyar ku ta maza, kada ka zo ka murje ido ka ce ka fasa ka bar mu da kunya." Murmushi yayi na kallon ƙasa, shi kam dama baya jin zai ɗauki irin waɗannan abubuwan, dalili kenan da tun farko ya zaɓi ya ci gashin kansa. Baya ƙasan wani bare ya tilasta shi ko ya tauye shi. Rama halacci dai wannan ya san abu ne mai kyau kuma shine hujja dalili ɗaya da zai saka shi ya haƙura ya auri Nafisa. "Anti, ki yi min kyakkyawan zato, ba abin da zai faru da yardar Allah in dai daga ɓangare na ne. Abin da kawai sa na buƙaci ƙarin shine akwai wata 'yar tafiya da zan yi ta wata 3. Kin ga zai fi kyau na je na dawo, hankali na ya haɗu waje guda. Duk abin da za a yi ma sai a yin. Zan baki kuɗin da zai isa haɗa lefen kafin wucewa ta da sauran abubuwan da aka saba yi na al'ada."
Ajiyar zuciya ta saki. Shikenan, yanzu ya za a ka shaida musu? Wannan duk ba damuwa ba ce, zan samu Alhaji da kaina, bai da matsala, ya san da tafiyar tawa ma. Shikenan, Allah ya yi mana jagora ya bada sa'a. Amin anti. Daga haka suka shiga hirar da ta shafe su. Sai wajejen 12 na rana ya baro gidan shi ma, ganin haɗuwar hadari ne. Bayan ya tambaye su ya tabbatar ba su da wata damuwa. Cikin harabar gidan yake zaune cikin motarsa, murfin motarsa ɗin da yake a buɗe yake. Hakanan ya zuro kafarsa ɗaya waje, iska mai daɗi da ke kaɗawa tana shigowa har inda yake. Iskar na masa daɗi ƙwarai. A dalilin kenan da ya sanya idanunsa limshewa yana shakar ta har tsakiyar kanshi. Knocking glass ɗin motar ya ji an yi ware idanunsa, a hankali suka sauka kan fuskar Nafisa da ke tsaye cikin kwalliya tana duban shi daga sama har ƙasa. Duk da fuskar ta ƙawace take da kwalliya, amma annurin cikin ta kaɗan ne. Shigarsa take kallo, ya yi kyau cikin ƙananan kaya baƙaƙe, kafar shi sanye cikin wani boots mai bala'in kyau. Ƙuruciyar shi da kyan shi muraran suka bayyana. Sai ta ji son sana ƙara shigar ta, baƙin ciki da ɓacin ran daga bikin su ya sake mamaye ta, har hakan ya bayyana akan fuskar ta. "What wrong with you?" Ya tambaye ta idanunsa ƙyar a kanta. Sai ta yi rai rai da idanu, ƙwayar idon ta cike da ƙwalla, da alama gab take da sakin kuka. Shiru ta yi ba tare da ta amsa ba. Fitowa yayi gaba ɗaya daga motar ya rufe, sannan ya jingina da ita, hannayensa shi ma har da a ƙirji. "Me ya same ki kuma?" "Au, baka ma sani ba za ka ce min?" Hannayensa ya watsa yana harɗa kafafuwansa, sannan ya soka hannayensa a cikin aljihun wandonsa. "Eh to, zai iya yiwuwa ni ba abin da nake tunanin shi zai saki kuka, ke a wajen ki ba shi bane. Me yasa Anwar, me yasa har ƙarin watanni 3 bayan wata gudan da ke gaban mu?" Giransa biyun ya ɗage yana murmushi. "Au, ki ce ke kukan aure kike, to sauran na me? Wata 4 kawai sai ya zama da damuwa?" Langwaba kai ta yi tana duban shi. "Ni sai ya zama damuwa ta mana a wajena, idan har wajenka bai zama damuwa ba, dama ni na damu da kai, ai na sani." Murmushi ya kuma saki ya dan tafa hannun shi kaɗan. "Abin da ya faru ya riga ya faru, sai a jira zuwa lokaci. Ai shi kenan, ya na iya." Agogo ya kalla sannan ya ce, "Zan wuce." Idanu ta zaro. "Duka duka yaushe ka zo? Haba ya Anwar mana, dan Allah. Hajiya fita ce ka shigo ka ci abinci." "Sauri nake Nafisa, amma idan na samu chance an jima zan dawo, idan ban dawo ba kuma sai gobe." Ya ƙarashe maganar yana buɗe motar. Sai da ya shiga sannan ta mayar masa da murfin ta rufe, ta ɗaga masa hannu. "Allah ya kiyaye." Shi ma hannu ya ɗan ɗaga mata har zai tada motar, ta yi hanzarin tsai da shi. "Sorry, dan Allah ka yi min alfarma mana." Allah ya sa bata fi ƙarfi na ba. Murmushi ta yi. "Bata fi ba, sai dai idan ba za a min ba." Ɗan ƙaramin murmushi ya yi da faɗin, "Faɗi miji." Sai da ta ɗan yi shiru na sakanni sannan ta ce, "Kamfanin Triple R Gem nake so ka raka ni dan Allah." Shiru yayi yana duban ta. "Me zaki a can?" Hannu ta yarfar kai. "Ya Anwar, da ban so gaya maka ba ma Allah, amma a'a, riƙe cikinki." Yayi maganar sanda ya tada motar. Da sauri ta zaburo. "Ba fa wani abu bane, wasu sarƙoƙi nake son saya a can." Kallanta kawai yake, burin Nafisa ya girma da yawa. Duk sarƙoƙin garin nan amma sai ta je har Triple R ta saya. Iya sanin shi waje ne da ke da babu abin ƙaramin kuɗi a can, dutse ne masu daraja da tsada suke sarrafa su, wanda ba kowa ke iya siyan abin kwalliya ba a can. Baya son ya fiye gwasale ta har ta ji kamar ya tozarta ta, sai ya gyaɗa kai. "Alright, amma gaskiya bani da lokaci cikin satin nan gaba ɗaya, sai dai ko zuwa next week." "Well, yayi in dai zaka raka ni ɗin." Da haka suka sallama ya fice daga gidan ya bar ta tsaye a wajen, son shi na shawagi da ita. Sai kuma ta tuna yau akwai fatan da za ta, saboda haka da sauri ta juya cikin gidan. Karfe 5 ta fito daga kamfanin kamar yadda ka'idar lokacin tashin su yake, sai dai gaba ɗaya hankalinta ba a kwance yake ba saboda baƙin hadarin da ya haɗo yake kwance a sama yana shirin zub da ruwa. Kusan mutum uku ne suka yi mata tayin sauke ta a gida, amma ta doje don kare mutunci da kimar ta, ciki har da alhajin da ke nacinta, wanda ta lallaba ta fito abinta ta baro shi a ofis ɗin Rayyan mai kamfanin gaba ɗaya suna lissafin wasu sarƙoƙi da suka yi masa. Haka ta fito cikin ranta tana addu'a Allah ya sa ta isa gida lafiya ƙalau. Titin babu wadatar motoci sai jifa-jifa, ko dama can titin bashi da wadatar wucewar ababen hawa, musamman ma na haya, yawancin sai na gida. Hakan ya sanya ta kusa kashe minti 10 tsaye ba tare da ta ga gilmawar wani abin hawa na haya ba. Cikin abin da bai gaza minti 5 ba hadarin ya taso sosai, iska ta shiga kaɗa ko ina, sama ta sake duhu, fargabarta ta daɗu, ta runtsa ido tana jin saukar ruwan saman bisa fuskarta. Allah dai yayi sai ya dake ta. A hankali yake tukin saboda yanayin ruwan da ke sauka ɗin, uwa uba yanayin kamar yayi ta shawagi saman titi ba tare da ya koma gida ba. Yakan kasance cikin kewa da kadaici duk sanda ruwan sama irin haka ke zuba yana cikin gidan shi shi ɗaya. Yakan tuna masa wata hira da suka taɓa yi da ita, duk da yadda yake son binne komai nata, amma duk lokacin da ake ruwan sama kamar hakan sai hirar ta faɗo masa. "Na fi son damuna akan kowane yanayi, tana saka nishaɗi cikin zuciya, komai yana wankewa yayi fes, tsirrai zaka ga sun yi kyau, iya Anwar sun yi kore shar, ko su kasan suna farin ciki da zuwanta."
Ƙamshin ƙasa, iska mai daɗin da babu kamarta. Ta yi maganar idanuwan ta lumshe, sai ta buɗe sitar cikin nashi a lokacin da ya zuba mata ido yana taya ta murmushin da take yi na tuna yanayin da ta yi. "Ka san me ya Anwar?" Ta tambaye shi, wanda bata kai ga faɗin abin da take son faɗa ɗin ba. Kiran Nafisa a sannan ya katse su. Daidai sanda shi ma nashi tunanin ya katse, yana hango tsayuwar wata matashiya cikin ruwan saman da har haza haza yake. Tsira wajen ido yayi yana ci gaba da tuƙin a mugun slow, kai ka ce motar na dab da mutuwa ne. Bai kai ka ƙarasa ba wata farar mota ta yanko daga layin da yake kusa da shi, dab da ita ta tsaya. Na cikin motar ya fito riƙe da lema, ya iso gabanta ya matsar da lemar zuwa kanta, da alamu magana yake mata. Idanu ya runtse yana tsaye da motar, duk da a tsakiyar titi yake, idanunsa kur a kansu. A lokacin Shahida ta sake ja baya. Idanu ya rintse yana shaida motar, duk da a tsakiyar titi yake, idanunsa kur a kansu. Lokacin Shahida ta sake ja baya. "Ka wuce kawai, bani da damuwa, na san ko ban samu mota yanzu ba, ruwan da ya tsagaita zan samu." "Habayan labiya, ke ko yau dai kawai uzuri ne fa, ki ga yadda ruwa ke dukan ki, ke ɗaya a tsaye, uwa uba tsayuwarki a titi irin wannan lokacin hatsari ne ga rayuwarki." Kai ta girgiza, "Ba komai, Allah ya kare ni." Duk da haka amma ki yi. Ta gaji da jin kalaman bakinsa, saboda haka kama a ɗan hasala ta ce, "Dan ƙaunarka da mahallicinka kai tafiyarka." Ya fuskanci kamar tana son hasala ne, don haka ya ce, "Allah ya baki haƙuri, na ji zan tafi, amma ke ma dan ƙaunarki da mahallicinki ki karɓi wannan lemar." Ba ta son dogon zance, saboda haka ta sa hannu ta amsa. Ya koma ya shiga motar ya tashe ta ya wuce. Ajiyar zuciya ya saki ganin tafiyarsa, duk da haka sai ya kasa tafiya, ya ci gaba da tsayuwa kamar mai gadinta. Ganin ruwan ya dan fara sauƙi sai ta soma takawa don canza wani titin ko za ta dace. Shi ma sai ya tashi motar ya ci gaba da binta sannu sannu. Yana kallon yadda take ɗigar ruwa har cikin zuciyarsa, sai dai ba zai iya ɗaukar ta a motarsa ba, yana jin wani abu a cikin zuciyarsa. Kallon ta na tuna masa da ganinta da ya fitowarta daga motar wani wanda ba ƙaramin suya yake masa a ƙirji ba. Gab da za ta tsallaka ɗaya titin mai adaidaita ya taho, ta tsaye da shi da sauri, babu ko a ciki, ta gaya masa inda za ta, ya ɗauke ta suka wuce. Sai da ya ga tashin su sannan ya saki ajiyar zuciya. "Wai Anwar, me damuwarka ne haka?" Wani sashe na zuciyarsa ya jeho masa tambaya, sai a sannan ya dinga tuno abin da ke faruwa. Sam duka bai san yana abin da ya yin ba, kamar wani umarni ya ji ana bashi. Kai ya girgiza yana jin haushin kansa, yana ganin ya tsaya ne kawai ya ɓata lokacinsa. Motar ya bawa wuta sosai, cikin gudu ya fige ta ya harba titi. Su duka suna zaune a falon suna kallo, da sallama ta shiga, dukansu sannu da zuwa suke mata. Anti Zubaida na cewa, "Wai wai, sannu Rahmatullah." Murmushi tai tana zuge lemar hannunta. Huda ta tashi da hanzari za ta tarbe ta, ta dakatar da ita, "Tsaya Huda, karki jiki. Da ni da kika gani yau jalab nake a kaina, ruwan yau ya ƙare." Ta yi maganar sanda take aje jakarta. "Ato haka kawai za a baki mota kiki da kin ga yanzu ba ruwanki da ruwa ko rana." "Wallahi anti, to ya za a yi?" "Faruku, don Allah zazzage min jakar nan ka duban wayata, ka shanye abin da kaga ya jike." Da sauri Huda ta amshe cikin shagwaba. "Anti, gani sai ki ce ya faru kuma." Harara ta Faruku yayi, "To kishiyata." Dariya Shahida ta yi. "Auto auta yi haƙuri, gyara min, bari na je na sauya kayan jikina, sanyi sanyi nake ji. Idan kin sako ma ga ɗinkunan kina an kawo." Waiwayowa ta yi, "Yauwa, yaushe ya kawo?" "Jiya fa muka yi waya da shi, ya ce bai gama ba, ɗazu ya kawo," in ji Anti Zubaida. "Ya kyauta, dan kayan matar da ta bani aron nake son maida mata, kar ta ga rashin hankali na, bari na je da sai na gani." Anti Zubaida ta faɗa, sai da ta soma kunna kwan ɗakin nata da ta kashe ɗazun da za ta fita aiki. Haske ya gauraye ko ina. Tsaf yana fitar da kamshi kamar yadda ta saba masa. Ta kalli agogo, 6:30 na yamma, an kusa kiran magariba kenan. Kayan jikinta ta fitar, ta shiga ban ɗaki ta haɗa ruwa mai ɗumi sosai, ta yi wanka haɗi da alwala, sannan ta dawo ɗaki ta shirya cikin wasu kaya masu ɗan kauri, sai da ta yi sallar magariba sannan ta sake fitowa. Yanzu ma zaune ta same su, sai dai da alama Faruku da Haidar sun je masallaci sun dawo. Anti Zubaidan ma wannan karan da hijabi a jikinta. Huda da ke duke gaban socket ta dago tana cewa, "Yawa anti, ya Nuruddin ne ya kira ki." Mhm, ta amsa tana dubanta, sai ta ciro wayar ta kawo mata, ta karɓa tana dubawa. Allah ya taimake ta, ba abin da ta yi ruwa bai taba ta ba wayar. "Na gode Hudalla," Shahida na murmushi ta faɗa. Sai da suka ci abinci sannan ta duba ɗinkunan, sun yi masifar kyau, ko ba a faɗa ba ta san za su zauna mata a jiki. Sai ta yanke kawai ta bar su sai da bikin da za su yi. Ta ninke kayan ta kwashe su ta haura sama da shi, dan yau da wuri take son kwanciya, har yanzu kuma yafi ake saboda gobe sammakon fita za ta yi, akwai ayyuka da yawa. Tana shirin jan abin rufa kiran Nura ya shigo wayar ta, ido ta lumshe sannan ta ware su, ba yadda ta iya haka ta ɗaga. "Ranki ya daɗe, yau an manta da ni kwata-kwata ko?
Ko da yake dama idan ban neme ki ba sai dai na shekara ina jajenki. Ba haka bane, ayyuka ne yau sai hamdala. Ina fatan dai ba su gajiyar min da ke ba. Ajiyar zuciya ta sauke. Gajiya kam akwai ta, dan yanzu ma shirin kwanciya bacci nake. Da wuri haka? Da korafi na kira na yi, amma tun da haka ne ki yi baccin ki da kyau. Ki ga yaushe zan zo mu haɗu. Kanta ta juya daga ɗaya sashen ta ɗan yi nazari kaɗan. Ka san yanayin aikin nawa. Wunin ofis ne, idan na dawo kuma na gaji, bacci kawai nake bukata. Tsaf ya gama ramfota, haɗuwar tasu ne ba ta so. Ita kuma takurawa da zancen aure da yake a 'yan kwanakin da yadda yake mararece mata ya sanya ba ta fiye son haɗuwar tasu da shi ba. Saka ta kawai yake a kwana. Duka wannan ba damuwa ba ce. Ni idan an min izini sai na riske ki har ofis ɗin lokacin break mu tattauna abin da za mu tattauna ɗin. Kar ki damu, ba zan jima ba, zan tafi. Daga nan har zuwa next week ina jiran ki. Numfashi ta sauke dan ganin ya gama kama take na iya wuya, amma ita ma bari ta ƙure haƙurinsa, sai dai nan da sati ɗaya rana ita yau. Allah ya kai mu. Ya amsa hakan bisa ga mamakinta. Da haka suka yi sallama, ta kwanta tunani falaranta, tana mamakin yadda Nuruddin yake iya shanye duk wani hali nata. Bata taba kama shi da rashin yi mata uzuri ko hanzari ba. Tana jin Nuran na hawa wani mataki fiye da wanda yake kai a baya. Ya kamata ta sake bashi wata damar ko yaya take. Da wannan tunanin bacci awon gaba da ita. Turare ta ɗauka ta fesa abu na ƙarshe cikin shirin fitar ta ofis. Ta kalli kanta sosai ta tabbatar komai yayi mata. Shiga mai kyau da tsari, riga da siket na Swiss atamfa wanda suka mata cas da mayafi yalwatacce wanda ta ɗora shi saman ɗaurin ɗan kwalinta da ta ɗan turo shi gaban goshi. Hannunta agogo ne kamar yadda ta fi son saka shi fiye da awarwaro. Wuyanta sarka ce da ɗan kunnayensu masu azabar kyau, ƙirar kamfaninsu wanda gwaji ne aka yi su aka bawa masu manyan matsayi a kamfanin. Takalman da ta jawo rufaffe na mata wanda ya dace da shigarta. Tana zuge jakar da za ta fita da ita ta ji shigowar sako a wayarta, sai ta dakata da abin da take gazatanta. Mudansir ne, ɗaya daga cikin abokan aikinta, wanda ya ce zai tura mata wasu bayanai kan lissafin da suke ta yi na wasu siyayya da wani kamfani ya yi na sarƙoƙi. Ga saɓanin tunaninta sai ta tarar da Nuruddin ne. Da fatan wannan kyakkyawar halittar ta tashi lafiya cikin amincin Ubangiji. Yau sati guda cif, Allah ya sa ban yi azarbaɓi da yawa ba. Kyakkyawan idanunta masu kyau da haske ta juya, gabanta ya dan faɗi. Sam ta manta da zancen su wanda ya ce ya bata sati guda. Sai ta sauke numfashi da ta tuna cewa bai taɓa zuwa kamfanin nasu ba, asali ma bata taɓa gaya masa inda yake ba. Hakan na nuna bai san ofis ɗin ba, ba zai kuma iya zuwa ba har sai ta bashi adres. Tuna hakan ya mata daɗi, dan idan ya zo ɗin ba ta jin za ya samu amsar da yake da muradi. Saboda haka ta kashe wayar ta jefa a jaka tana murmushin nasara. Ta duka ta karasa saka takalminta, ta ɗago tana rataye jakarta. Huda ta shigo cikin shirin makaranta ita ma. Gaida Shahidan ta yi ta gaya mata sun fito. Mu je Hudalla, wannan makaranta ana ji da ita. Dariya ta saki sosai. Mahanti kin ga da mai makarantar mu ya zo ya ba mu labarin wahalar da ya yi saboda karatu. Ya ce mu dage mu yi karatu sosai mu ma don mu zama irin shi. Ya zana fuska Shahida ta yi saboda yadda zancen ya tuna mata da ranar. Allah ya kiyaye, Shahidan ta yi sabil da bakan faɗa wanda ya sa Huda ta juya da sauri. Allah ya kiyaye kuma anti, yana da kirki fa, sannan yana da karatu, ya iya Turanci da Larabci, gashi kyakkyawa. Shi yasa ranar ban ji daɗi ba da kika koma gida baki gan shi ba. Kin san me uncle fa muke ce masa? Ya ce dukan mu yayanmu ne. Huda, a'a, Shahida ta faɗa tana kallon ta. Ita ma sai ta saka ido kawai tana kallon Shahida. Oya mu je, karki sa mu yi latti dukan mu. Dariya ta saki tana tafiya sauri sauri. Mu yanzu ai ba a dukan late comers, uncle ya hana. Goshinta ta dafe da tafin hannunta, wato dai Hudan ba za ta daina mata zancen mutumin nan ba. Tana mamakin yadda suke ganin kirkinsa haka da yawa, ba su san cewa macijin sarika noke ba ne shi. A gurguje kuma a tsaye ta haɗa tea ɗan kaɗan ta kurɓa da da Anti Zubaida ta yi kan ta tsaya ta yi break sosai, cewa ta yi sauri take yau suna da aiki da yawa. Haka ta fice bayan ta musu sallama. Aka ɗauki Huda, ita ma ta shiga tata a daidaitan suka wuce. A cikin kamfani ya ajiye ta kamar yadda suka saba, ya juya ya fice, ita kuma ta shige zuwa cikin ainihin kamfanin. A sashen kula da baki na musamman za ta wuce cikin hanzari ta jiyo muryar Mudansir yana faɗin, "Kin kusa makara fa." Waiwayowa ta yi, fuskar ta babu yabo babu fallasa, ta dube shi. "Wallahi, amma na gode ma Allah da ban makara ba. Ina fatan komai ya zama ready." Kafaɗar shi ya ɗaga yana duban ta, yana muradin Shahidan sosai, tana burge shi, komai nata abin sha'awa ne, amma kame kai da jan ajin ta yasa ta masa wani irin kwarjinin da ya sanya shi ya kasa kwatanta mata bare ya furta. Eh, tuni ma, ya karashe maganar yana miƙa mata ɗaya daga cikin fayil biyun da ke hannun shi. Hannu ta saka tana buɗe shafukan farko tana dubawa sama-sama. Daga kai ta yi sai suka haɗa ido yana kallonta. Hakan ya sanya ta ɗan tsara gida. "Ka same ni a ofis ina miye a can, ina ga zaifi." Ta juya abinta ta isa bakin elevator da za ta kai ta zuwa bakin ofishinta.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, comment, liking and sharing duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Sautin Hikima, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada.